الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأزكى المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙare wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mu haɗuwa a wannan makaranta mai albarka a cikin wannan gari na Dutsen Ma, kuma wannan munasaba mai albarka da ta haɗa mu a wannan wuri. Yan uwa tun daga jiya zuwa yau sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi duk abin da suke iyawa wajen ba da kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tsare wannan addini namu. Ina masa addu'a duka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya abin da suka karantar ya amfane mu, ya kuma yi tasirin da ake buƙata ya yi ga waɗanda ba su faɗa ba da kuma waɗanda suka faɗa cikin wannan bata da ake ƙoƙarin a tsamar da su. A gurguje ba tare da dogon shimfiɗa ba, tunda duk malaman da suka gabata sun yi shimfiɗar da kawai ya kamata in kowa ya zo ya ɗora a kai ba sai ya maimaita ba. Tunda tambayoyi aka ce zan yi, so kawai tambayoyin ne zan yi in jefa su in gama, sannan sai mu tafi mu saurari amsoshin da za su biyo baya. Amma kuma idan ba a samu ansa ba, to kuma wannan ya kamata kada mu ɗauke shi cewa wani abu ne mai sauƙi. A shi ma wannan yana isar da wani saƙo gare mu da ya kamata mu gina a kai domin ganin abin da za mu iya yi gaba mun ɗora don tsarkakewa da kuma kare addininmu da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tambaya ta farko, ko kuma kafin in je ga tambayoyin, akwai abubuwa guda biyu da nake son in yi tsokaci kansu. Abu na farko shi ne, ba wai shi Masussuka ba, duk ma wani mai da'awar Kala Kato a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, kowannen mu zai so mu san shin wai ku menene matsayin manzon Allah da aikin manzon Allah wurin ku? Menene matsayin shi, sannan menene aikin shi wurin ku? Domin in kuka ba da wannan ansar, to za ta warkar da duk abin da ake kuki al'ummar da suka fada cikin wannan batar suke cikin shi. Menene matsayin shi, sannan menene aikin da Allah ya aiko shi ya yi a fahimtar kuku? Qur'ani Allah ya bashi kawai ya zo ya miƙo ya gum ya kwana ya koma ya tafiya tai, kila haka kuke nufi. Wannan kada in ci muku albasa da baki na, kamar da Bahaushe ke cewa akwai buƙatar ku yi ma al'umma bayani meye matsayin shi, aikin me ya zo ya yi a matsayin ku na masu jingina kansu ga musulunci da kuma kuke da kun yarda da shi, menene aikin shi, menene matsayin shi. Wannan ansar ina ji duka ma za ta warkar da duk wata abu, ko dai ya zama bai da matsayi ko kuma ya zama bai da aikin da Allah ya kwashi, to kaga yanzu ba musulunci kuke yi ba, kaga wani ba zai ƙara damuwa da abin da kuke ciki ba. Ko kuma kun yarda dan aikan Allah ne kuma yana da ta cewa a addini, to yanzu sai mu zo sai mu nemi me ya ce, abin da ya ce din kuma ina za mu samu shi, shi kenan kawai. Na biyu, a ɗan uwa da Ibrahim Sabi'u Rafina da ya gabata ya yi magana akan hadisai guda 10 da yake ta ƙaryar ya jefa shubha a kan su ba an sa ba. Ina da ba ni da shakka, na rantse da ubangijin da bisa ikon shi muka haɗu nan wurin, wannan hadisan guda 10 tare da abin da yake faɗin ba haka yake ba, shi ba shi ya hiddo su ya faɗi shubhar da yake faɗi cikin su ba. Wasu ne da suka gabata baya suka jeho irin wannan shubhar, shi yasa shi ma a hankali ake laƙana mai sai ya zo ya hidi ɗaya, in aka ƙara laƙana mai sai ya faɗi. Domin na rantse da Allah irin shi bai iya karanta Sahih Bukhari ya fahimci abin da ke cikin shi, babu ko shakka. To sannan tambaya ta akan Sahih Bukhari, shin duk hadisan da ke cikin Sahih Bukhari ka yarda da su, waɗannan 10 ne baka yarda da su ba? Idan ka yarda da sauran, waɗannan 10 kawai ne baka yarda da su ba, to ai yan uwa hadisan da ke cikin Sahih Bukhari hadisi 7400 babu uku ne, hadisi 7397. Cikin hadisi 7,000 da kusan 400 ka ba da labari 7,400 aka ce 10 kawai ke ba yarda da su ba. Tsakani da Allah a ce ka taɓa yin ƙarya ma, muƙaddara ma haka ne, za a ce ka yi ƙarya? Cikin 7,000 duk an yarda da su, har cikin 400 ma ta cikin shi. Kenan kana nufin Bukhari ma riga annabi zuwa kenan. Da haka annabi ya tada Sahih Bukhari nan, shi yasa ma kake tuhuma ya yaki da shi ko bai yi ba. Tambaya ta ɗaya, wannan ba tambaya bace, shine tsokacin da nake so yi. Tambaya ta ɗaya, Allah shiga ta malam, kana yin tafsiri, tafsirin Qur'ani bil Qur'ani kamar yadda kake cewa. Duk Alqur'ani Ina Allah ya ce a fassara Alƙur'ani? Ta ce tambaya ta ɗaya. Alƙur'ani dai Allah ya faɗi da larabci aka saukar da shi, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Alƙur'ani da larabci. Dan Allah ce ba mu aiko wani manzo ba face muna aiko shi da yaran mutanen shi dan yi musu bayani. Kaga nan manzanni ake magana, ana aiko su da yaran mutanen su dan su yi wa mutanen bayani. To yanzu muna buƙatar in wannan aya ce hujjarka, to sai ka kawo mu aya da ta ce inna anzalna ya hayya masu suka ilaikum liyubayyana lakum ma anzalna ilayhi. Akwai buƙatar wannan saboda nan manzanni ake magana, ba ana magana malamai ba ne ba. Manzanni ne Allah yake aikawa da yaren mutanensu don su ma mutanen bayani. Don haka kai yanzu ba wai tafsiri ko malami ya ka kira shi ba Qur'ani bai Qur'ani ba, sai ka kawo wace aya ta ce a fassara Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. In ka ba haka ba za ka shiga cikin layin waɗanda Allah yake faɗi yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Allah ya saukar da Alqur'ani da Larabci ka mai da shi Hausa, kaga kana canza ma Allah zancen shi daga yadda Allah ya saukar da shi, kana masanya shi da abin da ya daidai da fahimtar ka, wanda kuma Allah ya ce bai ce a fassara wannan. Da haka wannan zaman da kake a wannan ɗakin da shi wannan alaramma da ke gefen ka, dukkan ku yanzu akwai bashin aya. Kuma ni bari ku ji tambayoyin da zan maka, ba ni buƙatar bayani. Aya kawai za ka karanta ka ce ta ce kaza kai tsaye, ba za ka yi min bayani ba saboda baka yarda manzo Allah ma ya bayani ba. Tun da baka yarda manzo Allah ya bayani, to ni ma ban san naka. Kawai aya bil ta ce kaza shikenan. Amma duk wani bayanin da kai, ayoyi guda kamar biyar ko shidda. Na farko ayar da ke cikin suratul Hashr, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ta biyu ayar da ke cikin suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ta uku wanda ke cikin suratul Nisa, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ta biyu ta huɗu wanda ke cikin suratul Najmi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Ta biyar wanda ke cikin suratul Nisa har yau, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Waɗannan ayoyin biyar kowace cikin su tambaya ina da tambaya ciki. Aya ta farko, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku anshe shi ko ku ansa. Zaka ce alqur'ani ko? To na yadda. Wa ma nahakum anhu, shi kuma menene? Ma atakum rasulu alqur'ani kenan ko? To mu ansa. Wa ma nahakum anhu kuma zaka ce ma alqur'ani? Shi manzo Allah ya zo da shi mu ansa, shi ne ma atakum, sannan ma nahakum anhu kuma alqur'ani. To ita wannan ayar ta magana duk abin da manzo ya zo da shi ansa, abin da ya hani a bari, a hannu ka ayi. Ina so ka yi man bayanin menene abin da ya zo da shi sannan me yana, domin ayar ta gwada abin da ya zo da shi daban, abin da ya hani kuma daban, abin da ya zo da shi matsayin shi daban, abin da ya hani da shi matsayin su daban, duk da cewa duka an umarce mu mu yi aiki da kuma shi ma aya za ka karanta ta fassara mu wannan ba fahimtar ka ba, dan kai Allah shine ina za mu ga abin da manzo Allah ya yi mu kwaikwaya mu aikata. Allah dai ya ce abin da duk ya zo da shi a ansa, a koyi da abin da ya yi shi shine abin koyin da kowa zai kalla ya koyi da shi. Ina za mu samu abin da manzan Allah ya yi don mu aikata? Domin nan wurin kaga ana maganar abin da za ka ji yayi wanda ka tabbatar yayi, da abin da gaban idan ka yi shi ma ka tashi ka aikata kai koyi da shi. To ina so ka gaya mu shi wannan koyin da manzan Allah, ina za mu je mu samo shi, ina za mu je mu samo shi don mu aiki da wannan ayar da ke cikin suratul Ahzab, tunda Allah ya aje manzan Allah a matsayin abin koyi gare mu. Aya ta uku Allah ta wanda bi ya bi wannan manzo ya bi Allah, wanda bi ya bi shi ya bi Allah. Domin ka'ida idan ka aika dan aike, to ana tsammanin wannan dan aike in ya zo duk abin da idan a rayuwar manzon Allah ka ce bai taɓa magana ba, to na san kuma wannan ƙungiya ta ba za ka faɗa haka ba. In kuma ya yi, to yanzu ita maganar da manzon Allah ya yi wacce kai da ita, ina za mu samu ta? Domin dai ba zai yi ka ce man kuma alƙur'ani kuma shine maganar da manzon Allah ya dinga yi ba, domin ta gwada cewa ko da ka ce in huwa illa wahayi yuha alqur'ani ne, na ma yadda ba da ja kan wannan mu yadda cewa alqur'ani ne, amma kana nufin kawai a rayuwar manzon Allah da shiga cikin gidan shi da hidimar shi da iyalan shi da zama cikin sahabbai da duk mu'amalar shi rayuwa kawai alqur'ani yake karanta ya shiru bai cewa uffan. In ya ce uffan, ina abin da ya ce, ina za a samu shi ta hanyar ka kai da kai yadda da ita wacce baka da tuhuma a kanta?
Na biyar, a suratul nisa Allah ta yayi da ya rantsuwa ya ce ba za su zama cikakkin masu imani ba sai sun hukunta ka cikin duk abin da zai gudana tsakaninsu na saɓani. Ya samu saɓani tsakaninsu, sai sun baka dama kai hukunci, ka warware wannan saɓanin, ka ce ga daidai ga abin da ba daidai ba, sannan su zama ba su jin ƙaiƙayi cikin zuciyarsu game da hukuncin da kai, su miƙa wuya ga abin da ka hukunta. Kenan wannan ayar Allah yana umurtar manzo sahabbai a matakin farko da sauran waɗanda ke baya cewa duk abin da ya faru na saɓani tsakaninsu, wa za su je hukunci gare su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tambaya a nan, shin su sahabban an samu saɓanin da suka je suka kai wa manzon Allah koke dan ya warware musu? In an samu, me manzon Allah ya ce, wani hukunci ya yi, kuma ina za mu samo shi don mu ma in irin wannan ya faru yau mu yi aiki da shi, tun da waccan ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ta gwada dole bi koyi da shi. Sabanin da ya faru tsakanin sahabbai, ina za a samo shi, ina yake kai a fahimtar ka? Domin in ka ce dai a alqur'ani komi ya zo, Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, haka to yanzu sai ka mu fassara alqur'ani da harshen Hausa, tunda ma farratna fil kitabi min shay, ina zo cikin alqur'ani? Ina ya zo cikin alqur'ani? Shi fassara alqur'ani da harshen Hausa, ka zauna da alaran mai jama baki ka fassara, ina ya zo cikin alqur'ani? Allah bai rage komai ba, abin da ya bari bai kawo banka haka bai ce da ba, ba abin da muka bari, komai ya zo. To sai ka kawo mu wannan cikin tambayoyin. Wannan kashi na farko kenan na tambayoyi, tambaya ta ɗaya kenan ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Sannan wane ne ana zama manzo Allah mai zama baki idan an je wa'azi? Na zuwa na bari yana magana ya ce ka ce su Abdurrahman ibn Auf ba su ba da ba, ba su ba manzo Allah abin da zai dawo sai da Abubakar. Wa ya ga ma an yi wani mutum Abdurrahman ibn Auf? Ina aka sai na Abubakar? Waye Abubakar? Waye Umar? Wata aya ta faɗa an yi su? Ina aya ta ba da labari kan akwai almuhajiruna, akwai al-ansar, akwai as-sabiquna al-awwaluna cikin su kuma. Sai la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ko sai sauran abubuwan da aka faɗi, allazina laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maq'ida lil-qital. Sauran ayoyin da suka yi magana, waye sai ma akwai Abubakar cikin sahabban manzo Allah? Waye ga ma akwai Umar? Waye ga ma akwai Usman? Waye ga ma akwai Aliyu? Da har ma kada abu da ba su ɗauki kuɗi suka ba manzon Allah ba dan ka soke wancan hadisin. Ina suka zo alqur'ani? Mu a alqur'anance babu wani sahabi mai suna Abubakar, babu wani sahabi mai suna Umar, babu wani sahabi mai suna Usman, babu mai suna Aliyu. Na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mu a alqur'ani annabi yana da mata, yana da yaya. Ya ga nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ya ga annabi ka ce wa matayenka sannan da 'ya'yanka mata da kuma matan masu imani. Kenan manzo Allah yana da mata na aure, yana da 'ya'ya da ya haifa. A alqur'ani daga Fatiha zuwa na sunan mace ɗaya Allah ya faɗi, ita ce Maryam. Ita ce Maryam. Sura ma sun kutukun Allah ya saukar da sunanta. Kana da 'ya'ya mata, ina ka samu sunansu? A alqur'ani sunan Maryam kaɗai ya zo cikin alqur'ani. Ina ka samo sunan 'ya'yanka mata da ka sanya cikin alqur'ani? Tunda alqur'ani ya gwada manzo Allah yana da 'ya'ya mata, to da suwa da suwaye, ina sunayensu kuma? Sannan kai naka 'ya'yan mata, ina ka samo sunayen da ka sa masu? Bayan alqur'ani sunan mace guda kaɗai ya ba da labari, bai faɗi sunan wata mata in ba wannan ba. A gurguje, kashi na biyu na tambayoyi na akan kalmar hadisi da ta zo cikin alqur'ani. Suna hujja da faɗin Allah fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun a ƙarshen suratul mursalat, cewa da wani hadisi bayan alqur'ani za su yi imani. Kenan hadisi a nan wurin ana nufin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fahimtar su. Da haka da wani hadisi za su yi aiki, za su yi imani bayan alqur'ani mai girma. To tambaya gare ka, tunda wannan hadisin da ya zo a wannan ayan yana nufin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka hin tambaye ka hujjar ta gwada wannan, to kalmomin hadisin da suka zo cikin alqur'ani su kuma menene bambancin su da wannan? Kuma sai ka kawo ayar da ta gwada akwai bambanci da wannan. A ƙarshen suratul Jaziya Allah ta faɗi ayi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Kaga shi ma wannan za su dora ta bisa waccan hanyar ta da wani hadisi bayan Allah da manzon shi da ayoyin shi za su yi imani. Kaga kalmar hadisi ta zo nan wurin. To Allah subhanahu wataala a suratul An'am ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri.
Wannan hadisin da ya zo, Allah ya ce in ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, suna izgili, suna wasa da ayoyinmu, ka kau da kai daga abin da suke yi har sai sun shiga cikin wani hadisin ba wannan ba. Kaga ayatina nan wurin, alladhina yakhuduna fi ayatina, ayoyin alqur'ani kake nufi ko? Su ne alladhina yakhuduna fi ayatina. To wani hadisi Allah yake magana da manzo Allah nan cewa kai ya dawo ya ci gaba da zama da su sai in sun ɗauko wannan hadisin sun ci gaba da tattaunawa akan shi ba wancan ba? Shi kuma wani hadisin ne nan wurin. Sannan da faɗin Allah subhanahu wataala a suratul nisa, wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Shi ma nan wani hadisin ne Allah yake magana? In ka ce wancan hadisin na faɗi ayi hadisin ba da yu'minuna ba shi ba ne nan gurin, to kuma kana buƙata aya da za ka kawo ta gwada wancan hadisin ma hadisin manzo Allah ake nufi, nan kuma ka faɗa hadisin da ba shi ake nufi ba. Ƙarshe sai ayat da zo suratul nisa, fa ma li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Nan Allah ta wasu waɗannan mutane wani iri da su, me ya same su ne da ba sa fahimta hadisi? In hadisin can kana ne hadisin manzo Allah, to nan kuma wani hadisi ne? Ba bayani za ka yi man ba, dan kai ba kai da bayani ba, Allah zai magana da kanshi. Aya za a kawo ta bayanin wane ne hadisin da ake magana. Kashi na biyu kenan. Kashi na uku, ɓangaren harshen larabci. Tunda yana tutiya shi ya je ƙasar Azhar ya yi karatu, to shi kai ne karatun ka na Azhar, ka hito ka gaya masa gaskiya kafin mu tona ma asiri, dan ka san mun san abin da ya faru. Yawa ƙarya kake yi, ka je kibla ya ga kuna muƙabala da al-Azhari, sai aka ce abokin karatunka ne a jami'ar Azhar, kuma ƙarya kake yi. Da ka je Azhar tsammani kake wani abu ka sani a addini, ba kai ko firamare ba, sai ka je kana so su baka dama, sai suka yi ba jarabawa su yi tahdidin mustawaka a gashin kana ma da fahimta addini, sai suka ga JS1 ya kamata su aje ka, kai kuma sai ka ga an wulaƙanta ka, sai ka dawo kana ga mutanen ka kaje Azhar. To mun kalubalance ka cikin kalubalen, ka hito takarda da ka samo a Azhar din da ka je kai karatu tare da wanda ka ce ka yi. Tun da ka je sai ka je din kawo yawo ka dawo, haka ke tutiya da wannan. Amma kai ka san san ƙarya kake, baka karatu ba, ka je tsammani kake wata tsiya ce ka sai gwada ba ko wani ba, dan auna ka sai aka ce JS1 ne kamata a aje ka, kai kuma za ka zama gwangwarin cikin yara ka hana su wadawa, sai ka ga ba za ka zauna cikin JS1 tare da yara ba, sai ka ki zama ka dawo. Ka hiddo kwalin Azhar din da kake tutiya da shi, ka gwada inda ka je kai karatu. Tambaya harshen larabci, ayar ta zo cikin suratul ma'ida ce. Allah subhanahu wataala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala wasilatin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah ya ce Allah bai sanya bahira ba, bai sanya wasa'iba ba, bai sanya wasila ba, bai sanya ham ba. To yanzu abin da muke buƙata da wasila da bahira da sa'iba da wasila da ham, me ake nufi da su? Kuma ba bayani za ka yi wan ba, aya za ka karanta ta fassara me ake nufi da su. Aya za ka faɗi ta fassara me ake nufi da basira, da basira da bahira da sa'iba da wasila da kuma ham. Tambaya ta gaba, a suratul baqara Allah subhanahu wataala ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sananni. Sannan yau wani a surar da ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Sannan a suratul tauba Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Anan wurin waɗannan ayoyin duka bari mu fara daga inna iddatash shuhuri. Allah ya ce ƙidayar watanni a wajen Allah watanni 12 ne duk da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai ce ciki akwai watanni huɗu masu alfarma. Ka zo kana shirme sai ka dinga ɗauko kalmar ahilla, shahar, shuhur, ashhur da ta zo. To bari kafin in ba da ansa bari in yi magana kan wancan kaɗan. Su kalmomin da ka kawo, ai kana so ka lissafa watanni 12 ne. To wannan shi gwada baka san harshen larabci ba, domin ashuhur jami'i na ashar, jami'i kuma a larabci yana farawa daga nawa? Daga uku abin da ya gaba. To mu ɗauki inna iddata shuhuri ta zo, inna iddata shuhuri watanni, mu ɗauki uku mafarin adadin. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin suratul tauba, yana magana game da dakacin da Allah ya yi musu, fasiru fil ardi arba'ata ashhurin. Wannan arba'ata ashhur, ashhur a harshen larabci ta zo ala wazni af'ul. Af'ul yana ɗaya daga cikin mawazin na af'alul qilla. Ibn Malik yana cewa af'ilatun af'ulu thumma fi'la thumma ta'fal jumu'u qilla.
Waɗannan ma'aunan guda huɗu, af'ilatun, af'ulu, fi'ila, af'al, su ne ma'aunai guda huɗu da ake gane jam'in ƙilla da su. Shi kuma jam'in ƙilla abin da yake nufi daga 2 zuwa 10. To yanzu fasiru fil ardi arba'ata ashhurin, mu ɗauki arba'ata ashhurin nan an kayyade ta da huɗu, amma ita kalmar ashhur mafi karanci a jam'ul ƙilla in ka ɗauka ka kulle ka ce 10. 10 ga shan ga shuhur san wurin nawa kenan? 13. Kaga ko nan mun wuce adadin, kaga ƙarya kake, ba haka Allah yake nufi kenan ba. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya magana shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan shine watan da aka saukar da alquran cikin shi. Kenan ya gwada watannin suna da suna kamar yadda Allah ya kira shahru Ramadan, domin shahru Ramadan ai sunan watan ne, dan haka watannin suna da suna kamar yadda Allah ya kira su. Yanzu na inna iddata shuhuri wa guda nawa ne? 12. Sannan min ha arba'atul hurum. In ka ɗauko shahar da shuhur hauka za kai, domin hudun da aka tokace sai ka faɗe su da sunansu, domin da shahar da ashhur da ahilla da ka haɗa adadin 12 kake so ka haɗa, amma cikin 12 to daga ina zuwa ina za a gane huɗu masu alfarma wanda ba su Allah ya sanya doka cikin su. Muna neman kai mu bayanin. Sannan alhajju ashhurun ma'lumat, Allah ce hajji watanni ne sananni. Kaga kenan ya gwada hatta jahilan Larabawa a jahiliya sun san watannin aikin hajji ko? To amma yanzu musulunci muke yi, da haka ba za ka yi man hujja da jahiliya ba, domin inda an yadda mu ci gaba da rayuwa akan jahiliya da ba aiko manzon Allah ba, sai a ba mu mu ci gaba da yin abin da suke yi. Wannan watannin na hajji sananni da wani wata da wani wata ne, kuma aya za ka karanta ba bayani da kai ba, ba za ka ce an san su ba, ni ban san su ba. Gaya man zaka kuma da alqur'ani zaka ba da ansa ina Allah ya lissafa watannin aikin hajji. Sannan Allah bayan ya gama bayanin ayoyin aikin hajji sai ya ce waskurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggi. Wanne ne ayyamin ma'dudat? Da wace rana da wace rana da wace rana ne? Su ma gaya man za ka yi. A suratul Hajj ya ce li yazkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Su ma wani kwanaki ne wannan ayyamin ma'lumat da Allah ya umurni a kiyaye? Wannan duka an san daga alqur'ani zaka ba mu, dan baka buƙatar bayanin manzo Allah kuma ne ma ban buƙatar naka. Aya za ka karanta sai ta ba da ansa kan wannan. Sannan a suratul Najm Allah ya ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Mu fara da farko, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sai aka zo ga allamahu shadidul quwa. Waye shadidul quwa ne? Dan ya Allah ya yi bayanin shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane ne? In ka ce Allah ne sai ka kawo aya, in ka ce mala'ika ne sai ka faɗi waye cikin mala'ikun kuma, domin mala'iku ne da sunayensu inda suka zo a suratul baqara ne, man kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Sai kul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila lakum, shi ko ba suna aka faɗi ba. Sai wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. An faɗi maliku can wurin, cikin su waye shadidul quwa? Kuma aya za ka karanta ba bayani za ka yi ba, dan ban buƙatar bayanin ka. Sannan Allah subhanahu wataala a suratul Anfal ina ga wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Allah ce ka tuna yayin Allah ya maku alƙawari cewa ɗaya daga cikin jama'un nan biyu ɗaya taku ce, ku kuma kuna burin mara ƙaya ta zama ita ce taku. Su waye jama'un biyu? Wacce ce mara ƙaya? Jama'un biyu da Allah ya ce cikin biyu za ku samu ɗaya, suwa da suwaye? Kuma ba ne ya gaban ba, aya za kawo Allah ya ce jama'a biyu da wani da wani. Sannan kuma sai ka faɗi wacce ce gairu za ta shaukati da Allah ya faɗi, wacce suke so, wacce ce za ta shauka ɗin, wacce ce gairu za ta shauka ɗin da Allah ya faɗi. Wannan kaga abin da kenan. Sannan Allah subhanahu wataala hawaye yana cewa laqad nasarakumullahu bi badri wa antum ahilla. Allah ya taimake ku a Badar. Ina ne Badar? Me aka yi a Badar? In ka ce Badar filin yaƙi ne sai ka mu aya. In ka ce wata ne kuma, to a cikin wani wata Allah ya taimake su gidan da ba wata kuma Allah ba ya taimakon su. Dan shi ya ɗauka albadar ana nufin wata ne lailatul badar, haka ya fassara dan ya raina mabiyan shi wayo. To kaddara haka ne, wa laqad nasarakum Allahu bi badr, haqiqa Allah ya taimake ku cikin hasken farin wata. Kaga ko ku da ku hankali ba zai ɗauki wannan ba. To in haka ne mun yadda ran da babu hasken wata, ita kuma wata aya ta gudu Allah zai taimake su.
Sannan Allah ya ce wa yawma Hunayn idh a'jabatkum kasratukum wa lam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Wata rana ce yawan Hunayn? Sannan menene Hunayn din ko ina ne Hunayn din? Me aka yi da Allah yake ba da labarin wannan? Kuma ba bayani za ka da tarihi ba, domin kai baka yadda addini wani manzo Allah na iya magana ba balle wani. Sai ka karanto mu aya da ta ba da labarin abin da ake nufi da yawan Hunayn da abin da ya faru a nan. Gaba ta gaba shine Allah subhanahu wata'ala ya ga a wurare da yawa a Alƙur'ani yana haɗa kalmar alkitab da alhikma. Bisa koyarwar manzo Allah muka ce alkitab inda aka haɗa su Alƙur'ani ne, ita kuma alhikma ita ce bayanin da manzon Allah ya yi game da alkitab ɗin. To sai suka ce a duk da cewa duk mai hankali ya san ba zai yi wa faɗi alkitab kuma a maimaita alhikima a wuri guda a ce ana nufin abin nan ba, ana nufin Alqur'ani ba. Misali, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, sai ka ce wai ya sanar da su littafi da kuma littafi Alqur'ani, balaraba ba a ajami wa arabi, a ce alkitab kuma a maimaita alhikima kuma ana nufin wannan. Akwai sai suka ce ai hikima ba Alqur'ani take ba, ba sunna take nufi ba. To kaddara inda hikima ta zo Alqur'ani take nufi. Tambaya shine ita wannan kalmar ta hikima Alqur'ani ta maimaitu wurare daidai har wuri 16, kuma ta zo da tasarif guda kala biyu. Tambaya ga shi wannan titibiri shine ita kalmar hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A suratul Isra ya ce zalika mimma uhiya ilayka min rabbika min al-hikma. A suratul Luqman Allah ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Sannan a suratul Sad Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Kaga duka nan wurin in kun kalli za ku ga hikima ta zo da al-hikma, al-hikma da al ta zo a wurare guda guda huɗu duka nan wurin. To wannan al-hikima din da can wurin yu'til hikmata mimma uhiya ilaykum min rabbika min al-hikma wa atayna Luqman al-hikmata wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Menene ma'anar wannan hikimar mai al? Sannan hikima ta zo tare da wa, san duk kun lura hikima ba wa, akwai kuma inda hikima ta zo an adafta ta akan wani abu da ya gabace ta baya, kamar faɗin Allah subhanahu wataala da karanta a suratul Baqara, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga goya ta akai. Kuma kamar faɗin Allah suratul Baqara, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga ita ma hikima nan goya ta akai akan wani abu. A suratul Baqara hawa Allah ya ce wa idza talaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. Kaga nan ba hikima sai goya ta akan alkitab. Sannan a suratul Baqara hawa Allah ce fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha wa laula fadlullahi wa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard. A suratul Ali Imran kuma Allah ya ce wa yana magana Annabi Isa ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba wa yu'allimuhu al-kitaba wat-taurata wal-injil wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin wa musaddiqan lima bayna yadayya. Ba aya da nake nema kenan ba, wacce bari ke tare ta. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi.
Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wannan a cikin suratu Ali Imran kenan. Sannan Allah ya ce magana hawa yau ne a cikin suratul Nisa, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Waɗannan ayoyin duka hikimar ta zo can da al bawa, nan kuma da wa, an adabta hikimar akan wannan. Tambaya a nan kawai ba fassara za ka yi ban bayani ba da waɗancan hikimar wanda in ka haɗa da mafhumin su za su zama ayoyi guda 16 duka mecece ma'anar hikima da ta zo can wurin, kuma ba bisa fahimtar ka ba, a bisa abin da ita ayar Alƙur'ani ta fassara, abin da ayar ta kunsa shi za ka karanta ka ce mana Alƙur'ani ya ce kaza, ba wa bayanin da za ka yi ga abin nan ba. Sannan kuma bayan waɗannan in ya yi bayanin hikimar, to kuma za mu dawo domin ita maganar hikima akwai abin da zai taso bayan nan. In ka fasa hikimar Alƙur'ani, to Annabi Dawud ma an bashi Alƙur'ani, Annabi Luqman ma mun kaddara annabi ne an bashi Alƙur'ani, an ba Annabi Isa Alƙur'ani, ana ma iya saukan wani da Alƙur'ani ko kokara ne a hore mai karanta shi. Muna buƙatar bayanin wannan a cikin bayanin da za ka yi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana Alƙur'ani, yanzu suna magana cewa cikin matsalar su sunna tana cin karo da Alƙur'ani. Shi wanda zai faɗi wannan bai ma san Alƙur'ani ba, bai san sunna ba, saboda bai yiwuwa abin da ke bayanin Alƙur'ani kuma ya ci karo da Alƙur'ani. To tun da haka ne kai ma ga tambaya, idan irin wannan ne to Ƙur'ani ma ya ci karo da Ƙur'ani bisa fahimtar ka. Yaya za a yi ka bambanta mana waɗannan, ka haɗa waɗannan ayoyin guda uku ma'anar su ta fita, amma ba bisa fahimtar ka ba, bisa bayanin abin da Alƙur'ani ya kunsa. Farko waɗin Allah a suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce lalle ka annabi baka shiryar da wanda ka so, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Kaga manzo Allah baya shiryarwa kenan. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya zo a suratul Shura sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai annabi kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Ba ma annabi ba, sai ce wa likulli qaumin had. Kowane annabi, kowane mutane ma an tura musu mai shiryarwa a suratul Zumar. Can Allah ya ce annabi bai shiryarwa, na Allah ya ce annabi kana shiryarwa, har ma ga can ba ma annabi ba, duk al'umma da ka sani an tura mata mai shiryarwa. To ya za ka yi ka haɗa waɗannan ayoyin ka sa kowace musu hanyar ta ta tafi hanyar da ya kamata tafi ba tare da an samu matsala ba? Kuma ba bayani za ka yi ba, sai aya za a kawo ta bayani, domin bayanin ka ba tsarkakakke ba ne ba, an san bayanin ka domin Alƙur'ani kaɗai yake aiki da shi. Sannan Allah subhanahu wataala a suratul Nisa'i yana cewa wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu la amma ta'ifatu minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan ita ce cikon aya ta 15 a can cikin 16 da na yi magana. A nan wurin la amma ta'ifatun minhum an yudilluka, su Allah yake magana, su waye ta'ifa din? Kuma aya Alqur'ani za ka kawo ta bayani. Sannan an wayo a suratul Ma'ida Allah subhanahu wataala ta yi qala ya Isa ibn Maryama uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika id ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa id 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Wannan ita ce cikon ta 16. Abin da yasa na ba waɗannan bin saboda su banda bayanin hikimar, ina neman bayani cikin surar. In ka haɗa ayoyin sun kai 16, amma a nan wurin wane ne Ruhul Qudus? In ka fasara Ruhul Qudus, can ma Allah fa qul nazzalahu Ruhul Qudus min qul Ruhul Qudus min rabbika bil haqqi. Waye Ruhul Qudus? Kuma aya zaka kawo ga ya can ma a suratul Qadr, tanazzalul malaikatu war ruhu biha bi idni rabbihim min kulli amr. Waye arruhu? Kuma aya za ka karanta inda ta fassara arruhu ga wanda Allah yake nufi, ba wai bayani za ka yi bisa kankin kanka ka dora ka gawa ka dora al'umma akan wannan ka ji abin da ka ga dama ka wuce ba. Mu koma a can wurin a wajen bayanin watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta azumi kuma ya gwada dole a yi azumin watan Ramadan. Shi watan Ramadan da Allah ya wajabta ya ce kutiba alaikumus siyam, sannan ya zo ya magana watan shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Shi Ramadan shine wata na nawa? Kuma in an fara lissafi daga ina? Kuma aya za a kawo ta mun bayanin wannan, ba kai za ka yi ba. Wani wata ne watan Ramadan? Sannan daga ina za a fara? Sannan kwana nawa zai yi? Kwana nawa za a ana azumin? Kwana nawa za a yi in an fara Ramadan? In ka ce kwana ɗaya, Sai ka kawo aya. In ka ce kwana 20 za a yi, sai ka kawo aya. In ka ce kwana 30 za a yi, shi ma sai ka kawo aya daga Alƙur'ani inda Allah ya bayanin cewa wata Ramadana kwana 30 yake ko 40 yake ko 50 yake ko kuma ma kila kawai kwana ɗaya ne baya daɗewa yake wucewa. Sai ka yi bayanin wani wata, wanda wata ne wannan watan Ramadana. Sannan a babin aikin hajji da Allah subhanahu wataala ya magana alhajju ashhurun ma'lumat kan tambaye da ne, ina ake aikin hajji, wani gari ake aikin hajji? Domin Alqur'ani bai faɗi garin da ake aikin hajji ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Duk duniya wani gari ake cewa Bakka? Babu wani gari a duniya da suna Bakka. Ba garin da ake kira da suna Bakka. In ka ce Bakka Makka ake nufi, to yanzu za ka fara kawo ayata gwada Bakka Makka ake nufi. Dan Bakka Allah ya kira, kuma duk duniya ba inda ake kira da suna Makka. In kuma ka ce daga nan Dutsen Ma mutum na iya tsawa ya aikin hajji shi, shi ma sai ka kawo ayata sai a tsaya Dutsen Ma a yi. Sannan idan an je bai haram mai aikin hajji zai cire kaya, ko don ka aska da kama mutum dole ya cire ya sanya ihrami. Wa ya ce ka cire?
Kuma ɗan gungu ya ce.
Dan gungu da ya je yana ma shi ma yana cirewa in yaje. Wa ya ce ka cire kayan ka sa ihrami? In ka ce ka a cutar da mutu, ashe ba mai imani ba ne kai. Ai bayan Allah na ƙwarai, Allah ce alladheena yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kana jin tsoron wani wanda ba Allah ba kenan? A takhshawnahum wallahu haqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Wa ya ce ka cire kayan? Allah ya yi maganar in an zo sun bale ya kudu tafasahum wal yuqulu zurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Wani daki ne al baitil atiq din? Domin can dai in ka ce wancan ɗakin na suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin nasi, ka ce shi ne dama sai ka kawo aya, kuma can Allah bai kira shi da albaitul atiq ba. In ka ce albaitul atiq, mu a Katsina sai mu ce ma hasumiyar gobarauti, domin shi ne ɗakin da ya girma duk wani ɗakin da ke cikin garin Katsina. Tunda an bai gari da albaitul atiq, ana nufin ɗakin da yake tsofo da daɗe wanda ya fi kowane daɗewa. Mu hasumiyar gobarauti ita ce kaga nan zaka zo kai ɗawafin kenan. Ban san nan Dutsen Ma ɗakin da ya fi kowanne girma na daɗewa ba. Mu da a can sai mu gaya ma shi za ka yi. Sannan idan ka zo ɗawafin, ta dama za ka fara ko ta ƙarshe ta hagu za ka fara, kuma sau nawa za ka yi? In ka fara ta dama sai ka kawo ayi. In ka ce fa ashabul maimana, to ai akwai ashabul mash'ama. Sannan in ka zo kai ɗaya sai ka kawo aya ɗaya, adda kuma lillahi masana wa furada. To nan wurin tsaye ake nufi ba zagaye ake ba, nan kuma wani ya tsawafu aka ce. Sannan a suratul Baqara Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Bayan ya faɗi inna safa wal marwa min sha'airillah. Safa da Marwa in an zo a je a kewaya su, ta ina za ka fara? Daga Safa za ka fara ko daga Marwa? Sannan kewaye su aka ce a yi, shin iya duwatsun za ka gama kewaye Safa ka je ka kewaye Marwa ita ma? Kuma in ka fara da Safa ce da za ka fara ba da Marwa za ka fara ba? Wannan kuma ba bayani bisa fahimtar ka ba, Alƙur'ani za ka karanta ya ba mu ansa. Dan kai baka yarda manzo Allah ya bayani ba, to kai da ba za ka fara bayani ba, dan kai Allah bai aiko ka ba. Allah bai aiko ka ba. Wannan a babin aikin hajji kenan. Sai babin zakka, kai haƙuri. Sai babin zakka, Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi zakka, wa aqimus salata wa atu zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tufsidu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce a yi zakka. Sannan wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'ili wal mahrum. Za a yi zakka, da me da me ake yi ma zakkai? Sannan nawa za a ba da? Wannan haƙƙun ma'lum wanda ce ai sannan ne, a'a, ga mu za ka yi nawa ake nan sanan nan kowa ya san shi. To sai ka ɗauko mu ga inda Qur'ani ya faɗe shi, kowa ya san shi. Sannan sai dukiyar ta kai nawa ake, kuma nawa za ka ba da? Ko nawa ka yi da zakka sai ka kawo mu ayat ce a wannan adadin ake hiddawa. Kuma ko nawa ka ba da, muna buƙatar ka ba da, ka yi bayanin ayat ce wannan ake badawa. A magana ta ƙarshe a babin sallah da salati, wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, da sauran ayoyin da Allah ya umarni wa aqimus salata wa atu zakata. To wata ayar ta zo maganar zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kalmar salli daga as-salatu aka samu ta. Sannan a suratul Ahzab Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kenan wannan ayatin da kalmar as-salatu sallah take ne, ta gwada can ai sallah, in mutum ya kawo zakka manzo Allah ya mai sallah, sannan shi ma manzo Allah mu'minai su dinga mai sallah. Domin duk kalma ɗaya ce, as-salatu ce. Daga as-salatu aka samu wa salli alaihi, daga as-salatu aka samu sallu alaihi. In ka ce can salati ake yi, to sai ka kawo ayar ta ce salati, kuma ya ake yi salatin? Sannan yanzu matsalar Allah ma yana sallah, huwa alladhi yusalli alaikum, Allah yana sallah kenan shi ma. Eh, kuma ya tashi mu yake ba, domin duka kalma as-salatu duka iri ɗaya ce. In ka bambanta ta ma a ma'ana, to ba magana za ka kawo manta fahimta ka ba, aya za ka kawo inda ta bambanta wannan. An dai yi tun jiya, an faɗi yau, an ƙara maimaitawa. In ma baka zo ba, ko mun da ya Katsina ya ce ya hito, ku kira mu mu dawo. Dan kai ya ɗauka in mun da ko cikin dare ya kira mu za mu dawo. Ko muna Katsina ya kira ya ce yanzu gashi ya shirya, to mu za mu tada kai har makarantar ka ba. In nan kake so a zo, za mu zo mu tada ka, ba sai ka zo da ba, mu za mu tada ka har wannan ɗakin inda kake, sai ka an samu waɗannan tambayoyin da muka yi maka. Idan an samu ba ta yiwuwa haka nan, za mu sai fili gidan rediyo, za mu sai fili gidan rediyo, ka zauna daga nan mu haɗa su haɗa da kai, ka ansa tambayoyin, muna tambaye ka kana ba da ansa, duniya na je kai tsaye. Ko gidan rediyon Katsina, ko Companion FM, ko Vision FM, ko Alfijir, duk ma wanda kake so kai zaman ka daga nan, mu za mu sai fili, ba kai za ka saya ba. Mu za mu ba da lokacin mu, iyakarka kawai ansa za ka ba mu. In kuma so kake ba ta intanet, tun da yanzu kana da masu iya haɗa maka, za mu sa ma kati na ₦20,000 ka sai data wadatacca. Mu ma za mu zauna daga inda muke, sai mu haɗu ko ta Zoom ko ta ɗaya da kake so mu haɗu, sai ka ba da ansa waɗannan tambayoyi. In ka zauna cikin ɗaki kai hayaniyarka, ai ba a jayayya, la jidala, ai akwai wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya, ai wannan hiya ahsanu. Ahlul kitabi ake magana, ai mu ka san ba wani, mu kuma Allah ya san sa Allah ya ce wa zalilhum billati hiya ahsan, daga shi sa muke mujadala da kai. Su kiristoci kuma da kake ganin mutanen kirki ne, ai kamar kai da kai da su kiristoci, su ma da suka yi da kai din wannan ne da kuma sun ce da kai mutumin kirki. Kamar yadda kai da kirista kirista ne, ai shi ma haka yadda kai musulmi ne. Dan ya yarda kai musulmi ne, yana gudun ya yarda da kai, ya yarda da musulunci. Kamar da kai ma kai da shi kirista ne, haka da kiristancin ba. Da haka ka gane wannan. Su kuma waɗannan da kai magana ba a kashe rida musulunci na ne, kamar ce da aka sa wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa, kamar da waqtuluhum haythu qimtum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, kamar da wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kullu lillah. To kaga gwada cewa Qur'anin ma da kake tutiya baka san Alqur'anin ba. Tun da malam yayi tsaye, ina tsayawa a nan wurin. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan shari'a, ya kare mu daga fadawa bata, ya sabu waɗanda suka fada musu turban da bata ƙwarai ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.